Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo na da bibiyata, ina muku fata alheri. Zan yi tsokaci kaɗan dangance da akwai wata takarda da wani allo niga yana yawo, wasu bayanai da General Abu Tarka ya yi, musamman dangance da harkar tsaro tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso, inda ya yi magana da cewa sojojin ƙasar Burkina da na ƙasar Mali wanda suke bisa karagar mulki a yanzu suna farfagandi ta hanyoyi na sadarwa da farfagandin cewa su suna gudanar da harkokin tsaro, kuma sun yi magana cewa Nijar ce a matattara ta 'yan ta'adda daga Nijar ne. Kamar suna magana kenan, kamar abin da suke magana suna cewa Nijar ce ta kawo sojojin Faransa a Nijar. Suna ma'anarsu cewa ƙasar Nijar ita ce ta kawo sojojin Faransa. Su kuma suna zargin da cewa sojojin Faransa su ne ke kama ma 'yan ta'adda na wannan yanki na Sahara. To, a nan magana da ni zan yi, kamar shi magana da General Abu Tarka ya yi, ni a nau gani dai shi Abu Tarka abin da ya faɗi gaskiya ne, General Abu Tarka, saboda shin yau duka da abin da kuke gani muke kokowa da shi a yau yankunan nan namu tsakanin Nijar, Burkina, Mali ta fannin tsaro. Mu dai ƙalubalen da muke fuskanta tsakanin Nijar da Mali da Burkina, to duk wani abubuwa ne suna faruwa tsakanin Nijar, Burkina, Mali. 'Yan ta'addan suna da hitowa daga Mali su shiga Nijar su mana ta'addanci. A cikin Nijar ba mu da wani ɓangare inda gashi a ce 'yan ta'adda suna riƙe da shi. Amma sai mu ga hukumomin ƙasar Burkina da hukumomin Mali suna yin shishigi kuma suna yin wasu abubuwan da cewa su suna kawo kamar suna yaƙi da ta'addanci. Amma kamar bayanin da Abu Tarka ya yi, yau idan kana yaƙi da 'yan ta'adda, abin da ake nema ku zamanto kuna da haɗin gwiwa da wasu, kamar a ce Nijar da Mali da Burkina Faso, akwai haɗin gwiwa da akwai na yaƙi da ta'addanci. Kamar da sojojin Nijar suka dagewa suna kokowa da 'yan ta'adda, yau a ce da ƙasar Burkina ko ƙasar Mali suna kokowa kamar yadda Nijar take kokowa da an magance wannan ta'addanci da ke faruwa a wannan yankuna namu. Amma sai muka ga akwai wasu 'yan Nijar daga ciki waɗanda suke goyon wannan bayan wannan sojoji na ƙasar Burkina da na Mali. Wake kuma wannan sojoji, kamar yadda bayanin Abu Tarka yake, su suna farfaganda ne saboda ta wannan fanni suke ganin za su sami soyayyar al'umma na ƙasarsu. Suna farfaganda cewa suna yaƙi da ta'addanci, wake kuma akwai yankuna da dama daga cikin ƙasar Mali waɗanda suke hannuwan 'yan ta'adda har gobe. Akwai wasu yankuna daga cikin ƙasar Burkina wanda suke hannuwan 'yan ta'adda har gobe. A cikin ƙasar mu ta Nijar ba mu da wani yanki wanda gashi a ce yau 'yan ta'adda sun kame shi ko suna kame da shi. Su 'yan ta'addan suna fitowa ne daga wannan yankuna na ƙasar Mali ko ƙasar Burkina su shigo ƙasar Nijar suka su mana ɓanna. Amma har yanzu 'yan ƙasanmu akwai waɗanda suke ba su fuskanci wannan, ba su fahimci wannan abin ba, ko wannan yaƙi da ake tsakanin 'yan ta'adda da sojoji. Yau duka ƙalubalen da muke fuskanta, abin da muke fuskanta, ƙalubalen da muke fuskanta shine ya taso daga asali daga ƙasar Mali. Ƙasar Mali ne wannan ƙalubale muka same shi har ya kawo yau ƙasar mu ta Nijar sojojinmu suke faɗa kowane lokaci suna gumurzu tsakaninsu da 'yan ta'adda, Allah yana ba su nasarori. Amma duk lokacin da sojojinmu na Nijar suka yi nasara akan 'yan ta'adda, waɗannan masu hawa réseaux sociaux suna yaɗawa ta Facebook, TikTok, YouTube, menene, ba mu taɓa ganin wani da ya yi sharfi da cewa gashi sojojinmu sun yi nasara, ai musu kamar a kama musu da addu'a ko kuma a ƙarfafa musu gwiwa wajen aikin da suke yi na yaƙi da 'yan ta'addan. Amma yau da an ga sojojin Mali an wallafa wani shafin allo, an ce sojojin Mali sun yi nasara, sojojin Burkina sun yi nasara, sun kama wallafawa cikin Facebook, cikin TikTok, cikin YouTube. Amma da zaran sojojinmu na Nijar sun yi nasara, sai ka ji shiru. Idan an kashe sojin Nijar ɗaya, to za ka ji réseaux sociaux ya cika da kuwa, ya cika da sowa, an kashe sojoji. Amma duk lokacin da sojoji sun kai nasara, ba za ka ga wani ya hito. Waɗannan su ba ce wai abin ga waɗannan su masu hawa réseaux sociaux suna yaɗa mugun ji da mugun gani a cikin réseaux sociaux, da su nake faɗi, da su nake magana. Da haka yana kira ga al'ummar Nijar maza da mata, Waɗanda suke bibiya wannan shafi na mai Albarka Media TV, ku dinga gane cewa mutanen da suke yaban Nijar da waɗanda suke ɓannan Nijar, wane ne suka zamanto mutane na gari? Yau duk wanda ka ga yau yana ɓannar ƙasar shi, in dai asalin ɗan asalin ƙasar shi, ƙasa tena, ba zai yi to ya ɓannata ƙasar shi ba. Duk irin lalace da ƙasar shi ta yi, zai yaba ta. Idan kun ga gwamnati ya yi kuskure ga wani abu, za ku iya jan hankalin gwamnati ku ce ga inda an ka kuskure, amma ba ku yi Allah wadai ba. Gwamnati yana iya gyara kuskuren shi da an yi kira ga shi gyara kuskuren shi. Amma idan kullum za ku hito ku dinga tsine ma shugabobi ko ku ce ga inda shugabobi suka yi wani abu na erreur, amma ba za ku iya kawo ayyukan da shugabobi sun kai na alheri ku tallata ma duniya ba. Kuna ɗauko aikace-aikace na sherance-sherance, mugun ji mugun gani, kuna wallafawa bisa réseaux sociaux, kamar kuna tallar ƙasar ku ne. Ina muku fata alheri. Idan farko ne zai saka wannan tasha tamu mai albarka, kuma da subscribe, ku like, ku share, kasance tare da mu. Duk da ba mu samun isasshen lokaci na isar da muku da saƙonni a kowane lokaci, amma ku dinga haƙuri da mu. Fata alheri zuwa ga.